Sun ce sai sun rama, kuma Iran ba sa ƙarya daga fiski. Sai sun rama. Ana ganin kamar yaƙi yana sauka ƙasa. Su fa Iran har yanzu ba su ce a tsagaita wuta ba, kuma ba za su yi saranda ba.
To America fa?
Amerika ta fara janyewa. Ai ita tattalin arziki ne yake damunta. Duk makami ɗaya ka san nawa ne? Yanzu wannan F-35 ka san nawa ne? Har yanzu lugudan da suke wa Isra'ila bai ishe su ramuwa ba, sai sun rama. To da haka Allah ne kaɗai ya san lokacin da wannan yaƙi zai tsaya ba. Kuma duk abin da shaidu suke nuna yanzu, kusan Iran fa ta gama makamin nukiliya, tana yin kuma gwaji a sirri. Shi yasa ake samun girgizar ƙasa can da nan a cikin ita Iraki. Ai ta girmi Iran.
To.
Ai anan nan ne Sumeria, nan ne Mesopotamia.
Ita Iraki.
Iraki. Ai anan dan adam ya fara rayuwa a duniya bayan ruwan dufana. Ka gane? Saboda haka Iraki tsohuwar ƙasa ce, ta riga kai shi, amma daga Iraki suka ga bayan Saddam Hussein, suka lalata Iraki, suka ɗebe littattafai tun na zamanin Annabi Ibrahim da ake kira tablets, suka ɗebe miliyan 2. Wataƙila ma iya samun rubutun Annabi Ibrahim a ciki, saboda ka san duk annaba suna rubutu, Annabi Muhammadu ne baya rubutu. Duk annaba suna rubutu banda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda shi nabiyul ummiya, annabiyul ummi ne, ka gane ko? Baya yin rubutu. A Hudaybiya ma an ce a goge Muhammadu Rasulullah, ya ce ina ne aka rubuta Muhammadu? Ba iya karanta Muhammadu, ba iya rubuta Muhammadu. Ba wai gazawa ba ne, mu'jiza ce, saboda Allah ya faɗa da ya iya rubutu, ka gane ko? Da ya iya rubutu da shi kenan sai a ce shi rubuta Qur'ani. Wa ma kunta tatlu min qabil min kitabi wala tahuduhu bi yaminik idzan lartabal mubtilun. Da ka iya rubutu da sun samu hujja yan adawa. Saboda haka annabi baya rubutu. To sun kwashe littattafai, tablets kenan, tablets ake ce musu, na cuneiform, yaren irin yanayin rubutun Sumeria, Iraki ta da kenan, guda miliyan 2. Sannan sun rusa wato gidajen tarihi, sannan sun rusa bishiyoyi guda miliyan 7, bishiyoyin dabino. Suka yi barnarsa a Iraki, suka tafi su. Har yanzu Iraki ga ta nan ne kawai, an gama da ita, an gama da ita. Kuma sai suka yi kuskure, Saddam Sunni ne, kuma yan Iraki kashi 85 yan Shi'a ne. So da haka minority din Sunni su suke mulki, kuma suka kauda Saddam ɗin. So da haka yanzu Iraki gaba ɗaya ta zama ta yan Shi'a.
Ga Iran, ga Iraki.
Eh, ita Iran haka ya mata daidai, sai ta ƙara faɗin ƙasarta da Iraki kawai duk su ne yanzu.
Wai dai da sunayen nasu kamar Najeriya da Niger, ya haka ya abun yake ko dama
Iran da Iraki ai da bambanci.
To.
Ai ita Iraki ai ta girmi Iran.
To.
Ai anan nan ne Sumeria, nan ne Mesopotamia.
Ita Iraki.
Iraki. Ai anan dan adam ya fara rayuwa a duniya bayan ruwan dufana a Iraki. Wasu ma suna cewa wai nan ne Eden, inda Adam ya fara zama da Hawwa. Haka wasu suke faɗa, waɗanda suke kamar Yahudawa kenan. Su haka suka faɗa. Mu kuma san Eden ai jannata Adan kenan, tana sama. Ka gane? Saboda haka Iraki tsohuwar ƙasa ce, ta riga kai shi, amma daga Iraki ta fara.
Iraki ma za mu
Eh, Husaini, Allah ya yarda da shi, jikan Annabi, ai a Karbala aka kashe shi, aka yi masa shahada.
Haka.
Ka gane? Iraki ne. Ai ta Iran daga baya ta ɗauki aran shi, amma ta ɗauka daga baya.
Kafin mu je kan Iraki, mu shiga kan Iran. Yau gashi Iran daga wancan yanayi da ta faɗa na sai da ya kai ma an daina addini, an daina ibada a can, an waye gari kuma yau ita duniyar musulunci take kallo a matsayin garkuwa. Daga yaushe wannan kamar ƙarfin halin ya fara ga Iran?
Daga 1979 sanda aka Islamic Revolution, Ayatollah Ruhullah Khomeini. Ai daga nan ya dora musu addini.
Shi wannan Ayatollah mai tafiya?
Ba shi ba, na farkon. Na farkon.
Ayatollah nawa ne tsakaninsa da wannan?
A ɗaya ne. Ai da wancan ya mutu 1989, sai wannan wanda ya mutu sai ya karɓa, Ali Khomeini kenan, sai ya karɓa, eh, sai ya karɓa. Ai su biyu ne.
Ana gadatta ne ko kuma a zaɓe ne?
A zaɓe ne. Majalisa ce, mutum 88 suke zaɓe, kamar yanzu yadda suka zaɓi Mujtaba Khomeini ya zama shugaban addini na Iran. Ai zaɓe ake yi, ba gado ba ne. Ai shi ma kaga kan a zaɓe shin an sa wani yayi riƙo ƙwarya ko wani Ali Reza.
Ali Reza.
Arafi.
To gashi an zaɓi Mujtaba, kuma ana tsaka da dambarwa, ana ganin ɗaga Khomeini wanda zai zo da abubuwa guda uku.
To ai shi ba ramuwa zai ba.
To.
Ya faɗa, ya rasa babansa, ya rasa matarsa, ya rasa babarsa. Sannan ga 'yan makaranta Mina, mata da ƙananan yara guda 176 Amurka ta kashe.
wanda abin Ya fi ci masa tuwa.
Eh, to sun ce sai sun rama. Sun ce sai sun rama, kuma Iran ba sa ƙarya daga fiski. Sai sun rama. Ana ganin kamar yaƙi yana sauka ƙasa. Su fa Iran har yanzu ba su ce A tsagaita wuta ba, kuma ba za su yi saranda ba.
To America fa?
Amerika ta fara janyewa. Ai ita tattalin arziki ne yake damunta. Ba ta iya yaƙi ba a wannan yanayin yadda ake tunani. Tattalin arziki, duk makami ɗaya ka san nawa ne? Yanzu wannan F-35 ka san nawa ne? 3 biliyan dala ne.
Duk guda ɗaya?
Duk guda ɗaya, duk guda ɗaya. Wannan abun mako anti-missile ɗin wanda ake sa a cikin THAAD ko kuma a cikin Iron Dome ko David's Sling ko Arrow 4 ko Arrow 3 ko Patriot missile, wannan abun anti-missile ɗin kowane ɗaya ka san nawa ne? Dala miliyan 4. Sadaka Amurka ba ta iya riƙe yaƙi ba, ba ta iya riƙe yaƙi ba. Ta ma janye jiragen nata yanzu, ta ma janye, ba ta iya yin yaƙi ba. Ka gane? Sai propaganda, sai dai su ta yin propaganda. Israel ita take so a ci gaba da yaƙi, ka gane? Ita kuma ai ta riga ta san ita yanzu tunda an mata condemn, to duk a mutu ma.
Halima.
Eh, su yanzu ba su ki duk an mutu ma gaba ɗaya. Ka gane? Amma ita Iran gaskiya bata shirya janye yaƙi ba. Sannan kuma sai ta yi ramuwa na rayukan da aka ɗauka na wannan 'yan makaranta na Mina da kuma wato mutane manya-manya da aka kashe, nuclear scientist, ka gane ko, da kuma manya-manyan sojoji da kuma manya-manyan 'yan siyasa da aka kashe musu da malaman addini. Ba su yadda ba, sai sun rama. Har yanzu lugudan da suke wa Isra'ila bai ishe su ramuwa ba, sai sun rama. To da haka Allah ne kaɗai ya san lokacin da wannan yaƙi zai tsaya.
Ana ganin kamar ya mafi mahaifinsa aƙida da kamar taurin rai, wato kamar tsayawa akan ra'ayi, in ya ce zai abu sai abin da hali.
To aka rabu da.